أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshe domin a ji ci gaban bahasin da muka fara. Insha Allahu za mu je hutu, wanda muka dawo za mu koma wajen malam. A ci gaba da kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a zaman da ya gabata kuna mana bahasi akan 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillah kuma nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna maganar akan 'ya'yan da Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifawa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, da kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar, dama 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi mata biyu ne daga cikin matansa suka haifa masa, Nana Khadija salamullahi alaiha da kuma Nana Mariya, wanda kuma 'ya'yan da Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifa sun fi yawa. Mun faɗa cewa alhaku wal insafu bahasi akan 'ya'yan da Nana Khadija salamullahi alaiha ta haifa wa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wani bahasi ne da mutumin ya ɗaura alƙalamin shi a tashin farko akan abin da ya saba ji ana faɗa nan da can, zai ɗauka wata ƙadiyya ce sauƙaƙaƙa amma sai ya ɗora hannun shi, musamman in yana da kayan aiki na bincike.
mai sauƙi wadda zai iya kai,
Kayan aikin nan kala biyu: yana da ƙudura ɗin bincike ɗin da kuma abubuwan da zai duba. In ya duba, babu shakka babu kokwanto zai tarar da wani al'amari mai cike da ban mamaki.
Sosan gaske.
Wanda mun faɗa a iya ɗan abin da na yi bincike a tsawon kwanakin nan da muke wannan bahasi ɗin, ma damar mutum yana so ya zama cewa ya samu kammalallar fahimta akan haihuwarsu da kuma cewa sun girma sun yi aure ko ba su girma ba, yana da buƙatar amsa tambayoyi guda biyar.
Na'am.
Wannan ba wai duk kacokar abin da yake da alaƙa da rayuwarsu ba, la.
Na'am.
Iya abin da yake da alaƙa da an haife su da kuma cewa sun girma, mutum nawa ya girma, sun yi aure ko ba su yi ba.
Na'am, kuma wa suka aura.
Kuma wa suka aura.
Sosai.
Ma damar mutum yana so ya kai ga kyakkyawan natija wacce zai iya bugun ƙirji ya ce kada'an haka al'amarin ya auku, yana da buƙatar ya samu amsar tambayoyi guda biyar.
Na'am.
Tambaya ta farko, asali 'ya'ya nawa ne? Wanda mun yi ishara da nuni, akwai ra'ayi mashhuri a duniyar sunna, akwai kuma ƙila wakala akan, ko kuma mu ce akwai ra'ayin da zaka ce muttafaqun alaihi ne a wani adadi daga ciki, amma bayan nan akwai kuma saɓani Akan saura ɗin.
Sosai. Saɓani akan saura.
Wanda muka ce a makarantar mu A iya bincike na za ka ga zance guda biyu ne alhaku wal insafu. A tsakanin 'ya'ya bakwai muka hada da Ibrahim da kuma cewa la ba su kai wannan adadi ɗin ba.
Na'am.
Wanda muka faɗa mashahuri shine cewa 'ya'ya shidda na Khadija salamullahi alaiha ta haifa wa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda kuma a wannan mas'ala ɗin, a ƙa'idar da ake dogara da ita a wannan mas'ala ɗin ita ce shuhura, amma ba kowace irin shuhura ba. Balantana wani ya ce mana rubba mashahurin la asla lahu, bala shuhurar da babu wani ishkali, ba wani gyaran fuska, ba wani zance da yake nuna ba haka ba ne wanda ake la'akari da shi.
La asala lahu sosai. Na'am.
Wanda zaman da ya gabata daidai gwargwado abin da ya sauƙaƙa na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am.
Tambaya ta biyu, ya tsarin haihuwar ya kasance? Wane ne aka fara haihuwa? Sannan wane ne? Sannan wane ne daga farko har zuwa ƙarshe? Wanda nake cewa iya bincike na matsala ce ijtihadiyya insafi.
Na'am.
Kowane malami daidai da ƙara'in da dalilai da ya kai ya zuwa gare su zai iya ɗaukar wannan natija ɗin, wanda ba ina korewa wai ba zai yi ba. Amma insafi a iya bincike na matsala ce ijtihadiyya, wani abu ne da malamai suka yi ijtihadi a kai.
Na'am.
Amma wani abu da za a ce ga nassi bayyananne kama daga Alƙur'ani ko sunna, hannuna bai kai ya zuwa gare shi ba, bana da'awar babu.
Na'am.
Adamul ilmi la yadullu ala adamil wujud.
Na'am. عدم الوجود. Na'am.
Ban sani ba, ba dalili ba ne na cewa babu ba. Tambaya ta uku, an haife su ne kafin musulunci ko bayan musulunci? Su wane ne aka haifa kafin musulunci? Su wane ne aka haifa bayan musulunci? Wannan shi ma damar za a iya amsa wannan tambayar. Wannan yana nuna za a iya amsa tambaya ta biyu, saboda amsar tambaya ta biyu ne zai iya ba mutum dama, zai taimaka mishi la aƙalla gurin amsa tambaya ta uku, wanda shi ma insafi mas'ala ce ijtihadiyya.
Sosai.
Tambaya ta huɗu, banda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akwai waɗanda suka girma a cikin 'ya'yan ko babu?
Salamu. Na'am.
Wanda muka ce muka kalli a zahirin aya Alƙur'ani yana nuna cewa lalle mata sun girma, ba iya as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta girma ba.
Salamu.
Musamman aya hijabi, Allah ya ce ma manzon Allah ka ce ma matanka wa banatika da 'ya'yanka, waɗanda dole 'ya'yan dole ya zama 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ake magana.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda Allah ma ya nuna cewa kada wani ya ce kila ana nufin 'ya'yan al'ummar shi, sai Allah ya ce wani sa'il mu'minina.
ونساء المؤمنين.
Su wannan kaga ya fitar da su daban. Wannan dole ya zama cewa akwai waɗannan matan. Wannan shine abu na farko da yake zuwa a ƙwaƙwalwa in mutum ya kalli Alkur'ani mai girma. Saboda haka in wala Allah wani zai zo ya ce banatika ɗin nan yana nuna cewa iyana na Fatima ce salamullahi alaiha, kamar yadda wani lokaci za a faɗi jam'i ana nufin mutum ɗaya. Wannan yana da buƙatar dalili, ba wani abu ba ne da kawai zai ce iya ita ba ce. La, ya aka yi a wannan aya ɗin ya zama iyana na Fatima salamullahi alaiha ce? Wannan wani abu kana da buƙatar ya kawo dalili.
Na'am.
Wala Allah kila wani ya ce ana nufin da ita da 'ya'yanta, wannan shi ma yana da buƙatar ya kawo dalili ƙari ya tabbatar da cewa lokacin da aka saukar da ayar akwai 'ya'yan ko babu 'ya'ya ɗin.
Ya kawo dalilin. Ita ma ta yi aure sosai sai.
Wannan insafi zahirin Alkur'ani yana nuna cewa la banda na Fatima salamullahi alaiha duk cikar su mata ɗin sun girma.
Na'am.
Tambaya ta biyar, cewa sun yi aure ko ba su yi ba, wannan hadisai ingantattu a makarantarmu suna tabbatar da cewa lalle duk cikar mata ɗin ko kuma la aƙalla matan sun yi aure malam. Wannan yasa ya zama cewa sadakin sunna, kamar yadda muka faɗa, wanda kuma a kan shi manzon Allah ya yi auren da ya yi da kuma a kan shi ya aurar da duka 'ya'yan nashi mata, shine wannan dirhami 500.
Ya aurar. Na'am.
Wanda kaga a wancan aya Alkur'ani in an ce banatuka kila zai ɗauka har da jikoki. Wannan ba na tsammanin a wannan ruwaya ɗin wani ya zo ya ce banata yana nufin har da jikoki, tunda ba wata jikayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aurar, balantana a ce har da jikoki.
Hada jikoki. Sai sai.
Saboda haka ka'ida tana nuna cewa kaɗan akwai matan kuma sun yi aure.
Na'am.
La bahasi shine cewa wa suka aura. Wannan shine muhallin bahasi wanda insafi a iya bibiyata da al'amura, madamar mutum bai ansa tambaya ta biyu da ta uku ba, to ya yi bayanin wa suka aura cikin sauƙi wani al'amari ne da baya da sauƙi. Abu na farko da za ka ga malaman sunna sun faɗa, kuma wasu a makarantarmu suka karɓe shi suka wuce sama-sama, shine dai cewa Nana Zainab ta yi aure tun kafin musulunci.
Na'am.
Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum duka sun yi aure kafin musulunci.
Daga wannan zai zama to bina'an sun girmi Sayyida Fatima.
Eh, wannan kaga abina akan sun girmi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Illa kawai Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum mazajensu sun sake su sakamakon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana musulunci sun karɓa. Wannan yasa a ƙarshe suka auri Khalifa Usman, wanda kuma ya fara auren Nana Ruqayya ce, sannan ya auri Nana Ummu Kulthum. Wannan wasu malaman suka ce lalle kadiyan nan wallahi a bincika ta fa.
Sosai.
A bincika ta cewa da gaske malaman da suka fara tada iskaliya din ba sun tada iskali ba da sunan cewa Abil As ibn Rabi bai auri mai suna na Zainab ba.
Na'am.
Kamar yadda 'ya'yan Abu Lahabi ba su auri mace mai suna Ruqayya da Ummu Kulthum ba.
Na'am.
Na son faɗi silsilar asalin iskali. Suka ce la, akwai mai suna Zainab, akwai mai suna Ruqayya, akwai mai suna Ummu Kulthum.
Na'am.
Amma fa ba 'ya'yan ba na Zainab bace 'yar manzon Allah ba, ba na Ruqayya bace, ba na Ummu Kulthum ba. La, akwai wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rena, waɗanda 'ya'yan 'yar uwar Nana Khadija salamullahi alaiha su ne waɗanda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aura. Mutum farko da ya fara bijirowa da wannan iskaliya din shine as-Sayyid Abul Qasim al-Alawi al-Kufi. A cikin littafin shi mai suna al-Istighatha. Shine mutum na farko da ya fara bijirowa da iskaliya din, wanda kuma malaman makarantarmu sun yi ma abubuwan da ya faɗa naƙadi da raddi. Musamman da ya zama a iskalin shi na farko da ya fara tadawa, ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauki a 'ya'yan shi ya aura ma kafiri da mushriki? Inda kaga dama silsila ɗin na Zainab ta aure, ta kasance abin nan Abil As ibn Rabi'i ya aure ta, Nana Ruqayya ta aure ɗan Abu Lahab ɗaya, Nana Ummul Kulsum shi ma ta aure ɗaya. Iskalin shi na farko, ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba kafirai auren 'ya'yan shi? Illa a ina ya samu kuskure cewa na Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum ɗin da aka yi auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi riƙon su. Wannan ya sa malaman suke cewa ba abin da ka warware, kuma suna da gaskiya insafi.
Sosai.
Ma damar manzon Allah ya aurar da waɗannan da ya riƙa, ko da a yanda ka faɗa ne, wannan iskalin dai da ka faɗa yana nan. Duk dalilin da ya sa ya aurar da waɗanda ya riƙa ɗin shine dalilin da zai sa ya aurar da 'ya'yan shi.
Sosai.
Duk wannan dalilin da ka sa kace ba zai yi ya aurar da 'ya'yan shi ba, shine wannan dalilin da zai hana aurar da waɗanda ya riƙa.
ya Gaske sosai.
Mushkila ɗin yanzu ba hasiba akan 'ya'ya ba ne, akan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai iya yin wannan aikin, wanda daga nan zai zama cewa wannan iskaliyar tashi da gyaran fuskar shi Zai zama cewa la baya da kima, baya da daraja, saboda sawa'un ra'ayin da mashhuri suka tafi a duniyar sunna na cewa sun auri waɗannan da kuma wasu malamanmu suka karɓa, wannan yana nuna cewa ba wani bambanci, 'ya'yan shi ne ko ba 'ya'yan shi ba ne, saboda asalin matsala ɗin manzon Allah zai iya aura ma kafiri ya.
Sosai. Na'am. Shine asalin.
So wannan shine asalin ƙadiyya. Wannan 'yar tashi ce ko ba tashi ba ce, bai da wani bambanci, ba wani bambanci. Ma damar za a ce a gidan shi take, so hukunci ɗaya yake da shi,
Sosai.
hukunci ɗaya yake da shi. Wannan zai zama cewa asalin ƙadiyya ɗin wanda ya fara ta da ita da sauran dalilan da ya kawo, wannan yasa za ka ga malaman da suka zo, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana a kai akwai Almamaqani, yana zuwa ya ce wasu abubuwa ne da Sayyid Abul Qasim Al-Alawi ya tattara, ya ce za'ama, yana zaton cewa abin dubawa ne, waɗanda alhaqqu wal insafu ba abin dubawa ba ne. Wannan yasa da abin da malaman nan suka mallaka suka yi mishi naƙadi da gyaran fuska. Illa a iya bincike na gurin da hannuna yake kaiwa, wannan ba yana nuna cewa insafi matsala ta warware ba. Shi tambayan nan da gaske zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aura ma kafirai ‘ya'yan shi, alhali uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi mutum ne da babu shakka abin da muka yi imani da shi mafi karanci ka ce yana akan tauhidi ne.
Sosan gaske.
Wannan in baka zurfafa ba ka ce la maganar shi da yake cewa kuntu nabiyan wa adamu bainar ruhi wal jasad yana nuna cewa kaɗan a annabi ya zo duniyar nan.
Ka ce na'am. Bainar ruhi wal jasad.
Da gaske zai yi ya aura? Shi iskalin Sayyid Al'alawi al-Kufi cewa Allahumma illa sai in zaka ce darura ta hukunta. Wannan asalin iskalin shi insafi abin dubawa ne.
Sosai.
Ba tare da cewa an zo bahasin 'ya'ya ko waɗanda ya riƙa ba, la mu yanzu bahasin mu na 'ya'ya ne tunda mun tabbatar akwai su. Da gaske zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aurar da 'ya'yan shi ga kafirai?
Sallallahu alaihi wa.
Wannan insafi tambaya ce da tana da buƙatar amsa. Wannan yasa kuma za ka ga a kwakwalan mutane masu bibiyar al'amurra, masu bibiyar harkar karatu, musamman waɗanda suna bari kwakwalensu su yi aiki, za ka ga cewa tambaya ce ba tun yanzu ya zama cewa malamai ana yi ma malamai wannan tambayar ba.
Su yi aiki sosai. Na'am.
Wannan yasa daga cikin malaman da a iya bincike na amsa wannan tambayar cewa da gaske sun auri wasu kafin manzon Allah, sun auri manzon Allah ya aurar da 'ya'yan shi ya zo ga kafirai, ko bai aurar ba, sannan daga baya sun auri Khalifa Usman ko ba su aura ba.
Ko ba su aure shi ba sosai.
Daga cikin malaman da ya kawo abubuwan da insafi a ɗan adam yana da buƙatar ya tsayaye tadabburi da tunani a kai, akwai a Sayyid Murtada Al'amuli a cikin littafin shi mai suna Banatin Nabi.
Na'am. Na'am.
Wasu abubuwa ne da insafi akwai buƙatar a tsaya a duba su. Shi a asalin ƙadiyya ɗin tambaya ce da insafi tambaya ce mai kyau cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai iya aurar da 'ya'yan shi ga mutumin da yake kafiri ne ko ba zai yi ba.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wanda malaman sun yi iya ƙoƙari su amsa, zan yi ƙoƙari ya zama cewa na kawo amsar da malaman suka bayar. In ya zama cewa amsar ta warware matsala, wannan kaga shikenan, alhamdulillah, zai zama cewa mutum zai iya cewa lallai wannan wani abu ne da ba wani shakka babu kokanto a kai. Zan fara da abin da ya kawo cewa Sheikhul Mufid ya faɗa. Daga nan sai ya zama cewa mun kawo ƙarin bayanin da malamai Da suka biyo bayan Sheikhul Mufid suka ɗarraha a kai.
Na'am.
Masu asalin tambaya ɗin cewa abin da muka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kulawa, wanda kaga kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa manzon Allah ya faɗa, Allah ya ladabtar da shi kuma ya kyautata ladabin shi, kuma akwai wani mala'iki da yake tare da manzon Allah.
Na'am. Na'am. Alaihi afdal.
Wannan tun
Yasluku bihi makarim al-akhlaq.
kafin a fara aiko shi da unwanin cewa kai annabi ne, ji ka isar da saƙo.
Na'am.
Ƙari a kai hadisai wanda mun yi ishara ga wani ba'ali a cikin su, kuntu nabiyan wa adamu bainar ruhi wal jasad, wannan yana nuna manzon Allah tun da ya zo duniyan nan annabi ne.
Na'am.
Bal mu tafi kan cewa ba annabi ba ne, abin da mafi yawa suka tafi akai akan tauhidi yake. Wannan tauhidin na kowane ne. Dama ana cewa tauhidi kishiyar shi menene?
Shirka.
Shirka. Saboda haka wannan yana nuna akan yana akan tauhidi kuma ya ɗauka ya ba mushriki, tauhidin na kowane annabi ne. Wani abu ne da tauhidin shi yana karo da aikin da waɗancan suke.
Yana cika da aikin da yake sosai.
Wannan abu na farko da masu tambaya ɗin suka fara bijirowa da Sheikhul Mufid cewa gafa abin da muka yi imani da shi, kuma wanda a makarantar mu ko da a wata makarantar suna ganin magana ce da akwai gyaran fuska, lamu a makarantar mu tabbataccen al'amari ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu masu tambaya ɗin su yi tambaya akan wannan wani abu ne da yake abin dubawa. Ƙari akan haka suka ce auren na na Fatima salamullahi alaiha, abin da ya tabbata shine duk lokacin da aka zo neman aurenta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yakan ce yana jiran Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi izini, ko kuma wasu sun zo nema ya rafadi ya ƙi karɓa. Daga baya ya ba Imam Ali alaihi salam, da ya ba Imam Ali alaihi salam suka ce me yasa ya ba Ali, su ya hana su? Ya ce ba ni na ba Ali ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi.
Yana wata.
Tambayar su shine auren Nana Ruqayya da Nana Zainab da Ummu Kulsum, su me yasa ba a yi haka ba?
Me yasa Allah bai
Me yasa shi Allah bai sa hannun shi a ciki ba? Iya Nana Fatima ce Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya hannun shi, su kuma sauran ba zai sa ba. Wanda kaga kuma tambaya ce ma'akuliya.
Tambaya ce mantaki. Idan dai ta tabbata ɗiyan manzan Allah ne sosai.
Eh, wannan ƴaƴan ɗiyar manzon Allah ce, su ma ƴaƴan manzon Allah ne, su ma Allah ya sa hannu a auren su. Idan ya sa, me yasa Allah ne ya ce a ba kafirai auren?
Ko kuma me yasa Allah ya ƙyale har aka ba kafirai?
Kuma sai Allah ya ƙyale aka ɗauka aka ba kafiran da. Wanda kaga insafi kuma tambaya ce da gaske, wani zai ce tambaya ce ta awamun nas, amma tambaya ce da gaske, eh, amawa ne, amma a ba su amsa,
Sosai. Sosai a gamsar da su.
a gamsar da su. Wannan yasa za ka ga malaman ɗayan biyu ne, ko dai su kore sun yi aure waɗannan kafiran, wannan kuma insafi shine abin da ya fi sauƙi,
Shi kaɗai ne mai sauƙi.
shine abin da ya fi sauƙi. Lokacin da aka kore auren kafirai ɗin, yanzu bahasi zai zo, to Khalifa Usman da gaske su ya aura? Eh, su ya aura. Wannan yana nuna budar ya aure su fa, ba zawarawa ba fa.
Sosai, ba zawarawa ba.
Wannan kaga zai zama in iya aza tambaya ɗin, zai zama auren su da Khalifa Usman ya fi yanda malaman sunna suke sagwara shi fa, cewa wasu zawarawa ne ya aura.
Sosai, tunda su suna ganin ce.
La, ba zawarawa ba ne. Illa kawai bahasi a nan shine wace ce ya aura, ya aka ya aure ta.
Sosai.
Wannan bahasin shi a muhalli da na so in yi ne in fita maudu'i din, amma insafi ya kamata da abin da malamai suka faɗa daidai gwargwado, ba tare da na tsakaita ba, na tsawaita ba yadda zai zama mumillin ba, ba kuma tare da na takaita takaitawar da zai zama babu natija ba.
Fi mahallihi sosai.
Saboda haka zan nakalto abubuwan da malama suka faɗa. Shekul Mufid ya ansa da cewa lallai babu shakka babu kokonto 'ya'yan nan manzon Allah yana da 'ya'ya, wanda mun faɗa a bahasin mu ba shakka ba kokonto a kai.
Sosai.
Ya ce kuma kafin a aiko shi ya aurar da waɗannan 'ya'yan guda biyu ga kafirai.
Me yasa? Saboda a wannan lokacin da ya wannan aure ɗin ba a hana, ba wani dalili a musulunci da zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya aurar da su. Tunda yaushe aka saukar da ayar kufu'i wanda daga ciki ake kawo imani?
Wala tankihul mushrikati hatta yu'min.
Yawwa, kaga.
Wala abdun wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
Kaga yaushe Yawwa, kaga yaushe wannan aya ɗin ta sauka ta wala tunkihul mushrikina hatta yu'minun?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaga ai bayan a aiko shi ne.
Sosai.
Saboda haka in ya zama cewa kafin a aiko shi ba wannan hukuncin, illa kawai ana la'akari da hukunce-hukunce na wancan zamanin ne na mawazin ɗin da za su iya warware matsala a ba da aure, kaga ya wadatar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan ya ce saboda haka hukuncin ya ba kafirai dama ba hukuncin lokacin da aka yi auren.
Mhm.
Abubuwan da ake buƙatar a kula da su wanda zai sa a ba mutum aure daidai da mawazin ɗin ya kamata a wancan lokacin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi la'akari da su.
Na'am.
Illa kawai to ya aka yi ƙadiyya bayan 'ya'yan nashi an aiko shi ya karɓi musulunci?
Mhm.
Tunda kaga da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kaga a bisa ɗabi'a 'ya'yan wanda ya ce an haife su tun kafin a aiko shi dole zai ce sun musulunta.
Na'am.
Wannan kuma duk masu cewa an haife su kafin a aiko shi sun yarda sun karɓi musulunci.
Sosai sun karɓi musu. Mhm.
Yanzu bahasi ya ƙadira ta kasance.
Na'am.
Wannan a nan ne malaman wasu suka ce wallahi 'ya'yan Abu Lahab dama an ce sun saki Ruqayya, Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum. Wannan la mushkila.
Mhm.
Zainab, Nana Zainab fa suka ce manzon Allah ya kashe auren.
Na gode.
Da manzon Allah ya kashe auren, wani bahasi ya aka yi ne
Mhm.
daga baya da ya musulunta ya dawo mai da ita ko kuma ya kadiya ta.
Ko kuma ya.
Wani abu ne da yana buƙatar jawabi bayyana ne. Nana Ruqayya an ce Khalifa Usman ya aure ta, Nana Ummu Kulsum ya aka yi ta zauna ba ta da aure?
Sosai, ta yi ta jira.
Ta yi ta jira har sai da ‘yar uwarta ta bar duniya sannan Usman ya zo ya sake aurenta. Wannan shi ma wani abu ne da yana da buƙatar ba wanda ya zo neman ta, akwai waɗanda suka zo manzon Allah ya hana su.
Ba wanda ya zo neman aurenta ko akwai waɗanda suka zo aka hana su.
Me yasa ya hana su? Me yasa ya ba Khalifa Usman?
Hmm.
Wasu tambayoyi ne da akwai buƙatar amsa su.
Dole a samar da amsansu.
Wanda kaga nan gaba zan yi ishara. Akwai wani halli da wasu malamai suka bayar, in ya tabbata zai iya zama cewa ƙadiyya ɗin Khalifa Usman ya aure su zai zama cewa tana da sauƙi ya tabbata.
Mhm. Mhm. Na'am.
So saboda haka a dunkule Sheikhul Mufid ya ce lalle akwai su.
Mhm.
Sannan lokacin da aka yi auren ba a saukar da wannan hukunci ɗin ba,
Mhm.
illa kawai ya ƙadiyar ta auku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa an kawo addinin musulunci, waɗannan ya fara kira sun ƙi karɓawa, raba aure yayi.
Allahumma salli ala Na'am.
Wannan kaga na Ruqayya da Ummu Kulsum zai zama yana da sauƙi tunda malaman suna da kansu sun ce an sake su. Wannan kaga illa qadiya ina take na Zainab, wannan dole ya zama an raba auren.
Sakin su aka yi na'am. Sosai. To ban san ba malam ko za mu je hutu in muka dawo.
La mushkila, babu gaggawa malam Mustafa, insha Allah.
Insha Allah. To masha Allah masu kallon mu da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya, a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kuna mana karatu akan su kasantuwar auren 'ya'yan manzan Allah ya kasance bayan musulunci. Bismillah kuma malam.
Yau to saboda haka kaga muka hada da bayanan da malamai suke saboda kadiyar ya zama na bata maudu'i da kammala bayanin shi Sheikhul Mufid din da abubuwan da malamai suka ƙara a wannan zamani din, cewa ta Nana Zainab
Ta fito. Mhm. Mhm. Mhm.
da ta yi aure din, ita mijinta dama bai karɓa ya sake ta ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan Musulunci ya zo ya raba su.
Na'am.
Illa bayan shi ya musulunta, sai aka sake dawo mishi da auren shi.
Na'am.
Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum su kuma dama tun da waɗancan kafiran suka suke su, Khalifa Usman suka aura. Saboda haka anan ba wani bahasin ya aka yi manzon Allah ya ba kafiri aure.
Na'am.
Wannan zai zama cewa ƙadiyya ta warware. Amma ya aka yi ya zama cewa Khalifa Usman ya aure su duka guda biyu?
Na'am.
Kuma har ya zama cewa malaman suna sun ruwaici cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce in akwai ta uku da zai kara mishi.
ta uku da
Wannan me ya auku ne? Malaman suka kawo nazariya cewa musuluncin Khalifa Usman, asasin abin da ya harraka shi zuwa ga bincike akan musulunci shine ya gana na Ruqayya ne salamullahi alaiha, sai ya ga cewa wannan ya kamata a ce ta zama matar shi, uwar 'ya'yan shi.
Na'am.
Sai ya bincika 'ya'yar wace ce. Aka ce mai 'ya'yar wane ce wanda yake cewa Allah ya aiko shi. Sai ya ga to ya kamata ya bincike akan wane ɗin nan. Daidai abin da zai iya wasa mishi a wancan lokacin ya yi bincike, sai yake cewa wallahi da ko babanta zai yarda ya bani aure aurenta, zan fa karɓi abin da yake. Sai aka je aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi labari, sai ya ce ba mushkila, ya zo ya ba shi. So wannan kaga a bisa ɗabi'a, musamman na Ruqayya, in muka tafi akan cewa ta girmi na Ummu Kulsum.
Na'am.
To wannan kaga wani abu ne da bayan rasuwarta kuma manzon Allah ya sake ɗauko Ummu Kulsum ya bayar.
Na'am.
Ita ma bayan rasuwarta ya ce da ma akwai wata zai iya ƙara mishi.
Na'am.
Wannan kaga in ya zama cewa da wannan bayanin da na yi mas'ala ta warware, wannan kaga nurun
ala nurin. Na'am.
Amma me yasa aka nemi izini Allah ya sa bakin shi a auren na Fatima salamullahi alaiha, a sauran bai sa bakin shi ba? Shekul Mufid yake cewa wannan akwai bambanci ne da gaske, 'ya'yan annabi ne kuma suna da kima da daraja, amma mukamin su bai kai mukamin na Fatima salamullahi alaiha ba. So mu bi darura ba lazimi ba ne duk abin da aka yi a auren As-Siddiqatul Kubra a nasu ya zama an yi, saboda Allah yana sa bakin shi ne a al'amura daidai kusancin wanda al'amarin ya shafa da shi.
Sosai.
Wannan in ya zama cewa haka ya auku, kaga zai zama cewa kadiya ta warware. La'anan Sayyid Murtada yake cewa wallahi ko ɗaya a cikin abin da Sayyid Mufid ya faɗa, tare da muna girmama shi, babu ko ɗaya da yake abin karɓa ba. Sai saboda bari in yi mukaddima, wannan na yi da ƙarin bayani da kuma yadda zan sauƙaƙa al'amari ɗin ya zama cewa masu kallon mu sun fahimce shi ba tare da nasa yaran ɗalibai ba.
Na'am.
Shi akwai magana fa ka zo ka ce abu kaza da abu kaza ya auku. Wannan kaga a yaren ɗalibai cewa suke menene farkon magana a walil kalam. Wannan abubuwan yanzu da kuka faɗa a karatu, a ina kuka samu su?
A ilmance a zo
a ilmanci. Wannan yana daga cikin abin da da yawa awamun nas ba sa bambancewa. Kuma wani lokaci yana daga cikin guraren da malaman da ba su yi imani da makarantar da muka yi imani da ita ta hatu burhanakum ba suke cuta al'umman manzan Allah da shi.
Sosan gaske.
Kawai za a zo a faɗi abu kuma al'umma za ka ga ba wai iya namu ba, la al'umma in suka yarda cewa wannan malamin ne, za ka ga ba kowa ne yake tsaya ya ce a karama kallahu me dalilin ka ba. Kawai za a ce to a sha masha Allah malam shi kenan, kawai al'umma su gino akan haka.
Malam wane
Amma bahasi shine wannan magana ɗin a duniyar karatu za a iya tabbatar da ita. Al'umman musu an fi cutuwarsu da kowa, saboda a sauran al'ummun za ka ga cewa malaman in aka yi musu iskali da gyaran fuska da cewa a ina kuka samo, ba sa ɗaukar shi wani mummunan al'amari ne. Mu da muka wuce kowa sai ya zama cewa in ma kana maganar ina aka samo, wai sai a ga wai sai a rinka tambayar ka. Bal kuma ma al'asafi shadidu, wannan sakafa din sai ta wayi gari har da mabiya makarantar mu, wanda insafi duk wanda zai bi makaranta Ahlul Baiti, ma damar ba rudar kanshi yake yi ba, a imma din Ahlul Baiti alaihi salam yake bi, wallahi tallahi yayi abin da bai gane ba babu dalili Ya sani wannan ya tashi daga tafarkin makaranta, ya samu wani sabon abu ne. A ina ya samo shi?
Sosai.
Wallahi na da buƙatar ya bincika a ina ya samo shi.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wanda bai yi tafaqquhi ba, man lam yatafaqqah fi dinihi fala yanalu ridallah. Duk mutumin da sama sama ya karɓi al'amari bai gane ba, ba a dalili ba, ya mafarki yake yi ya je lahira wai ya ce Allah ya ce ya yarda da shi.
Ya ba shi yadda.
Da kawa Allah ne kai ma Allah abin da baka gane ba, kai ma Allah abin da baka da dalili, kuma a haka ka samu yarda shi. Ko ɗan adam ya tsaya, yaushe mutum zai yarda da kai? Lokacin da kai ya faɗa ka gane me yake nufi, lokacin za ka yi zai samu yarda ka.
Sosai.
Amma ga wani yana yi, ka sani bai gane me kake nufi ba fa.
Na'am.
In ana magana me za ka ce? Wallah wani shi kawai.
Kawai shi. Sosai.
So mu a makarantar mu ka yi abin da baka gane ba ba dalili ba fa sunan shi kana bin tafarkin makaranta ba, wani sabon al'amari ka kirkira. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa da ina da iko da sai na rinka zana mabiyana hatta menene har su yi tafaqquhi a addini, duk abin da za su yi su gane shi kuma da dalili.
Ya zamanto sun san shi da dalili.
Me tafaqquhi? Me tafaqquhi? A je a duba lugar kalmar luga din. So wai aka wayi gari basiɗin al'amari in kai magana sai mutane su rinka ganin wai ka zo da bakon al'amari.
Kuma har da mata da jiyoji.
Lalata ta da jijiyoyin wuya a ganka wai ga wani wai yana so ya kawo mutane zaune tsaye. Maulana akwai wata zaune ne balantana ta tashi tsaye.
Kuma kai ka karɓi cewa mabi makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam dole su san gaske.
So dole kana da buƙatar dalili duk abin da Alƙur'ani shi yasa manzon Allah ko kafirai, manzon Allah ya san kafiran nan ba su da dalili, amma wani mantiki Qur'ani ya koya mana hatu. In kuna da dalilin na mushkila ku zo ku zube.
Ku zo sosai.
Faɗa muke yi ba faɗa muke yi ba. In ka ga mutum yana kauce-kauce ko dai aikin da yake yi bai gane ba, ko kuma ya ɗauko aikin da menene ya fi ƙarfin shi ba na shi ba ne.
Ya fi ƙarfin shi sosai.
Amma masu aikin mai Imam Ali yake cewa ku tambaye ni qabla an tafqidu. Ba wai a tambaye shi wa mutane iskali ba, nema yake yi a tambaye shi. Saluni ba wai zuwa aka yana tambaye shi yana me yasa zaka tambaye, nema yake yi ku zo ku tambaye ni.
Qabla an tafquduni. Wani imami ma cewa shi kai sharriqu aw garribu.
Gharribu, haka Imam Sadiq alaihi salam yake cewa duk inda za ku tafi ku tafi ku gama yawon ku ku dawo, sai kun dawo gurin mu.
Falan tajidu asfa. Sai kun dawo nan.
Saboda mu ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aje mai ilimin. Wannan yasa ba a taɓa tambayar su ba suka ce ya muna shiru ba ko a samu bulala. Je yasa ba su da bulala malam, ta dukan masu tambaya ba su da ita.
Da hujja dai.
Lala hujja. Bal ma suka yi sama Imam Sadiq ya ce duk abin da na faɗa ku ce min Alƙur'ani ina yake.
Dan manzan Allah.
Sayyid yake cewa wannan zantukan da Sheikhul Mufid ya faɗa muna ƙaddara shi yana da girma yana da daraja, amma ina aka samu su? Me dalili? Ya ce wallahi a bincike na ba ko ɗaya da ya tabbata. Ba me dalilin ka Sayyid? Ba ina cewa wai abin da Sayyid din ya faɗa ba. Lala ya faɗa. Ya ce wallahi a wannan matsala ɗin ba fa yanda mutum yake tsammanin wai cewa wata kadiya ba ce mai sauƙi ba, rana ɗaya za ka warware ta.
Mai sauƙi.
Ya ce shi a iya binciken shi tana da buƙatar malamai su yi aiki fa da na gaske a kan ta fa. Ba wani abu ne mutum ɗaya zai yi ba, wasu mutum uku su yi bahasi a gama a ce wa salamu alaikum an kai gani. La wallahi akwai buƙatar a dandaka matsala ɗin ta nina-ninan da al'umma mabiya bayan Allah za su iya kaiwa ga natija kyakkyawa.
Sosan gaske.
Amma da wannan zantukan ba abin da zai warware. Cewa da gaske sun aure 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗannan kafiran.
Sallallahu.
Ya ce la wallahi ba kawai wata wani ne kawai ya zauna ya sawwara shi a kwakwalwar shi ya faɗa. Ba wani kafirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba aure.
Ya ba aure.
Amma me yasa Sayyid? In muka zo muka kalli ruwayoyi cewa muna so ko ba ma so, madamar muna so mu ce an yi auren nan sun auri kafirai, kafin ma mu fara bahasin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana akan tauhidi ko baya akan tauhidi, an saukar da hukunci ba a saukar da hukunci ba, duk waɗannan ku aje su tukuna.
Sallallahu alaihi.
Su waɗannan suna biyuwa baya ne lokacin da ka zo ka tantance muna Wacce ce a cikinsa aka fara haihuwa?
Sosai. Lokacin nan ne abin zai zo da
Wannan lokacin ne za mu yarda cewa shekarun da ka bata a jahiliya ya isa a aure ta.
Sosai.
Na biyu, ka zo ka bayyana mana cikinsu wace ce aka haifa kafin musulunci, wace ce aka haifa a bayan musulunci.
Na'am.
Ya ce ma damar baka amsa wannan tambayar guda biyu ba, ka ce ka kai ga wata natija tabbatatta, so wannan yaudarar kanka kake yi. Kana da buƙatar ka tabbatar akwai su, an haife su a wannan lokacin, sannan ka zo ka fara bahasin cewa sun yi aure.
Na'am.
In aka tabbatar da samuwarsu a wannan lokacin, sannan ka zo ka ce mana sun yi aure. Nan ne za mu tambaye ka ya aka yi manzon Allah ya ɗauke su ya ba kafirai.
Ya ba kafirai su.
Idan wannan ansar da ka bayar ta warware matsala, wanda kuma insafi shi ba bahasin an saukar da aya ko ba a saukar ba ne ba. Mutumin da yake akan tauhidi kuma ya san yana akan tauhidin nan zai iya ba kafiri aure ba tare da dalura ba, ko ba zai iya ba.
Na'am. Na'am.
Wannan koda ba a saukar da ayar karku auren musu ba, a lissafi na hankali, shi yasa su ma masu asalin tambayar suka ce Allah ya kammala hankalin shi. Ko ba ayar da ta zo ta ce kar ka ba mai bautar gunki aure, alhali ka yadda Allah ɗaya ne ƙwallin ƙwal, za ka ga ma damar ba lalura ta kama mutum ba, bayan da zai yi ga 'ya'ya a gurin shi ba zai ɗauka ya ba ba.
Ba zai ba da ba.
Ya ce to duk ku aje wannan bahasin, shi fa duk kuna yi ne kun tabbatar muna akwai su a lokacin jahiliya. Ya ce ni tun tashin farko ni ban yarda ma ba akwai su ba tun lokacin jahiliya ba fa.
To fa.
Ku zo ku fara bahasin an haife su ne bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To ka gan in ko ya zamanto bayan bi'isa aka haife su, to wani bahasi ne mai zaman kanshi.
So na maganar a zo a ce wani kafiri ya aure su. Ya ce shi duk farko asalin matsala ta farko fa da za ku fara, yaushe aka haife su, shine abin da yake buƙatar tabbatarwa.
Na'am.
Ya ce muka zo muka kalli zantukan malaman nan, ya ce za ka tarar da akwai malaman da sun faɗa cewa duk cikar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a yaushe aka haife su? An haife su ne bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba wani abu ba ne da cewa wai akwai wasu da aka haifa kafin a aiko su. Me dalilinka? Ya ce na farko, kada wani ya ɗauka cewa ni ne wanda na fara ƙirƙirar wannan bahasin a duniyar karatu.
Wannan bahasin sosai. Na'am.
Wala Allah wani ya ce ga wani kafiri ɗan shi'a yana so ya mai da hannun agogo baya. Ya ce la, ba bahasin in mai da hannun agogo baya ba ne. Malaman sunna ma akwai masu wannan ra'ayin. So ma za ka ɗauka kafin ɗinka da shinin ɗinka je ka ɗora. Sannan wannan ba bahasi ba ne cewa bahasi na manzan Allah ne zai iya ɗaukar 'ya'yan shi ya ba kafirai. Kafin ku zo ku yi mana tawili ku ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, tabbatar da akwai 'ya'yan a wannan lokacin.
Sosai.
Tabbatar da akwai 'ya'yan.
A tabbatar da samuwansu sannan.
Sai ka tabbatar sabbitul arsh sun mankush, tabbatar.
Sun mankush.
Amma ku zo kuna wani bahasi da wasu da kuke cewa akwai su har sun yi aure, da ni ban yarda akwai su a wannan lokacin da kuke magana ba. Manzon Allah bai da 'ya'yan a wannan lokacin. Ya ce to, ya ce tashin farko abin da yake da buƙatar ka tabbatar da ra'ayinka, ka tabbatar da ijtihadinka. Na ce ra'ayi a nan ina nufin ijtihadi, ba ra'ayi da babu dalili ba.
Na'am.
Yaushe aka haifi 'ya'yan nan mata? Ya ce a duniyar sunna bari mu fara. Malam Maqdisi mun karanta ibarar shi, yake cewa banda Abdul Manaf duk 'ya'yan nan a yaushe aka haife su? Bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga malami na farko. Malami na biyu da mun karanta ibarar shi Al-Qastalani, shi ma yake cewa menene, akwai malaman da suka tafi a mahangar cewa menene, duk bayan musulunci aka haifi yara kaf ɗinsu in ka cire wannan Abdul Manaf.
Na'am.
Malami na uku da ya kawo akwai Suhaili, shi ma Suhaili ya ce duk 'ya'yan manzan Allah ba wanda aka haifa kafin A aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi
Yake cewa wannan shine ra'ayin da shi ya yarda da shi. Ko mu ce mahanga. Ce dan Allah dan annabi, yaushe za ka zo ka ce min wacce aka haifa bayan in aiko manzon Allah, yaushe ta yi wani aure a lokacin jahiliya? Idan za ku zo kuna ba hasan man Allah ya ba kafirai, manzon Allah ya ba kafirai auren su, yaushe ma akwai su ne?
Bale har a yi magana aure.
Yaushe akwai su ne? Ya ce a nan za ka ƙara tambaya cewa to in an haife su bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a zo kuma ana ce muna Khalifa Usman ya aure Ruqayya, ya yi wannan hijirar da ita, shi ma bai da ma'ana. Ya aure ta, ku cire magana cewa a wannan lokacin da kuke faɗa.
Na'am.
Sai dai a zo a yi wani sabon bahasi yaushe aka yi auren nan. Amma ba da wannan ma'anar da kuke faɗa ba, saboda da wannan ma'anar lokacin da aka yi wannan hijirar suna yin shekara 5. Wacce aka fara haihuwa a cikinsu tana yin shekara 5.
Sosai.
Idan Nana Zainab aka fara haihuwa, wannan yana nuna cewa Ruqayya a wannan lokacin ta kai shekara 5. Ummu Kulsum fa. Su suka yi sa'adin su
Wani bahasi ne da yana buƙatan cewa fa
To saboda haka ma damar ba ku tabbatar ba, tabbatarwa ta hakika ba. To wannan wani abu ne da karɓar shi hankali salimi ba zai iya karɓa ba.
ba zai karɓa ba sosan gaske.
Cewa dama a muƙaddimar shi ya ce na san abin da zan faɗa, wala Allah wani lokaci amawan mutane za su zo su fara wannan kafiri shirka. Ya ce wala wani lokaci yana cikin abin da yake hana malamai magana, sun san wata ƙadiyya ba fa yanda mutane suka ɗauke ta take ba fa. Amma kuma saboda yanzu mutane za su yi a Dr. Abirin shi ya ce matsorata ne, ku ƙyale su.
Bai damu da duk abin da mutane su sosai.
Ya ce saboda haka ni ba abin da ya dame ni, ni da abin da za su faɗa su faɗa, ni ba abin da ya dame ni, ni addini na ba su nake wa wallahi, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga dama kar ya karɓa. Amma ni kaina da kaina baini wa bain Allah zan iya faɗar haka. In ban faɗa ba me yasa zan gaya ma mutane haka? Sai saboda haka ya ce abu na farko da kake buƙata ka tabbatar matan nan an haife su kafin musulunci.
Na'am.
Wa illa duk wannan bahasin da kuka tada bai da ma'ana. Abu na farko. Ya ce abu na biyu, kuka ce muna son aure 'ya'yan Abu Lahab, na Ruqayya da na Ummu Kulsum, kuma mahaifinsu yasa aka sake su.
Na'am. Na'am.
Yaushe aka sake su? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana musulunci.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Aka zo aka ce 'ya'yansu sun bi addinin da ya zo da shi. Wannan kaga kwakwalwar wanda ya ruwaci wannan ruwaya yana sawara ma manzon Allah lokacin da ya ba da auren su Abu Lahab sun san yana addini? La, ba su sani ba.
Ba su sani, ba su san yana addini ba.
Sun ɗauka irin su ne, wannan yasa suka je gidan shi neman aure. Da gaske manzon Allah al-Abdul Mutlaka kai ke
Kalla.
muƙaddara. A ce suka ce matar ta ce a sake shi, mahaifin ya ce a saka, matar ta ce a saki, sun bi addinin babansu, kuma an saukar da aya ka cokar ta zaki. Ya ce dan Allah dan annabi, malaman nan me suka zo suka ce mana? Yaushe aka ce tabbata ya da Abi Lahab? Sai bayan an aiko manzon Allah har ya yi shekaru yana kira, an kewaye shi a ina?
Sosai.
A wannan shi'abu Abi Talib ɗin.
Abi Talibin, na'am.
An ce ba a siye gare su, ba a saidawa, ba a aurarwa, ba a aura musu.
Ba a saidawa.
Lokacin kuka ce muna an saukar da wannan, me alaƙar wannan da auren Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum? Me alaƙa?
Sannan kuma ai su hatta ma abu zai yiwu ya tabbatar cewa lokacin Shi'ba Abi Talib an haife su har sun girma.
Shi ka san me zai ƙara bayyana. Ya ce a wace shekara suka ce mana ya auku? A shekara ta 6 bayan aiko man. Yaushe aka kewaye su? Wannan kewaya tabbat ya da Abu Lahab suka ce yaushe aka saukar da ita? An saukar da ita ne bayan an kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da al'ummar musulmi a wannan sha'abu Abi Talib din.
Na'am.
Ya ce in ka zo ka haɗa shi da magana farko, manzon Allah shekara nawa yayi kafin wannan hadisa ta auku?
Na'am.
Marhalar farko kira cikin gida ya fara.
Na'am.
Marhala ta biyu ya zo ya bayyana. Yaushe Abu Lahab har ya zama yana cutar da manzon Allah, cutar wadda ake saukar da tabbata ya da Abi Lahab? Lokacin da an aiko manzon Allah, har manzon Allah ya bayyana kiran shi, ya fara bayyana.
Ya fara da'awan bayyane sosai.
Wannan lokacin ana cutar da shi, al'umman musulmi na zuwa suna cewa kai ne baffan shi, da Allah yana ina, ya ce musu mahaukaci ne ko maɗan sihiri ne. Yaushe aka fara wannan? Wannan ƙada'an musulunci ya yi menene? Kiran musulunci ya kama menene?
Ya bayyana sosai.
Ya kama hanya. Yake cewa in ka kalli ita ayat tabbat ya da sura tabbat ya da Abi Lahab, zaka lura da cewa sura ce ka cokar da lokaci guda aka saukar da ita.
Na'am.
Wanda yana nuna cewa in dai saboda ita aka kashe wancan auren, wannan kaga yana nuna cewa musulunci ya kankama aka kashe wannan auren.
Sosai. Sosan gaske.
Wannan ina khulasa ne. Wannan yana nuna cewa daidai da abin da kuka ce muna 'ya'yan Abu Lahab sun sake su, yaushe suka sake su?
Na'am.
Wannan ya auku ne bayan sauka wannan suratul Masad. Wannan dole natija ta zama haka.
Sosan gaske.
Ya ce kun san wani abu da malaman nan ma ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka? Suka ce da aka yi auren nan 'ya'yan Abu Lahab a sasan ba su kusanci na Ruqayya ba, ba su kusanci na Ummu Kulsum ba.
Na'am.
Kun ce muna an haife su tun a lokacin jahiliya. Yaushe aka sake su bayan saukar tabbata da Abi Lahab? Duk wannan shekarar kuma ku ce muna mazan su ba su taɓa kusanta su ba. Malakun kai fata hukumun.
Wallahi malam, sai ka ga wani abu in aka faɗi kamar ba su bari kwakwalwansu ta yi aiki.
Ya ce amma da kuka zo kuka aura ma Khalifa Usman ita, ana aura mai kuka ce muna ta yi bari a cikin jirgi. Dan Allah dan Annabi ku girmama kwakwalwar mu, kun ce tun a jahiliya. Allahumma illa sai kun yarda da ra'ayin mu cewa a musulunci aka haife su. In a musulunci aka haife su ku daina magana auren nan. Amma da kuka aura ma 'ya'yan Abu Lahab ne kuma kuka ce aka kwashe shekarun nan wai ba su take su ba, ba su kusance su ba.
Sannan kuma ai ko a musulunci aka haife su, auren ta da Uthman har ta yi bari a hijira, shi ma kaga zai bar baya da kura.
Ya ce dan Allah dan Annabi malaman nan a kafin kafiran nan ba za ku iya inkarin an aure su ba, amma kuma kun ga cewa bai dace da sha'anin 'ya'yan manzon Allah a ce sun tare da su ba.
A ce son
Wannan yasa kuka ce muna ba su tare da su ba. Sai yaushe aka sake su? Sai tabbata da Abi Lahab ta sauka a shekara ta dawa bayan an sa su Shi'abu Abi Talib.
sosai.
Duk aikin mi suke yi mazan nasu? Ya aka yi suka zauna da su? Wata mu'ujiza ce jaki aka rinka turo musu? Me ya auku ne? Muna da buƙatar ku yi mana bayani mana.
Sosai.
Insafi kuma maganar shi abin dubawa ce.
Magana ce ta hankali. Ya kamata.
Abin dubawa ce. Wannan ba sunan shi, wannan yana da buƙatar a bashi amsa, ba kufuru ko shirku ba da ko bid'a ko kiyayya ba. La, in sun tare da su wannan ku ce ku sun tare da su.
Na'am.
Amma ba su tare ba dai ya aka yi a wannan tsawon shekarun ba su tare da su ba. Amma suna ana ɗaura musu aure da Khalifa Usman ya zama cewa sun har an tafi a jini a hanya ta yi barin jini.
Na'am.
Wato wani abu ne wannan ce ta sa'ul ne, tambaya ce. Ba rigima ba ce, na da buƙatar ku ba ni amsa. Allahumma illa sai wanda zai ce la wallahi malaman da suke cewa ba a tare da su ba gaskiya suka faɗa ba. Wannan kaga ya sauƙaƙa al'amari.
Na'am.
Ya ce wani zancen malaman nan suka zo suka ƙara matsina billah, suka ce Ruqayya ta auri Utba ne, Utba ɗin bai sake ta ba, mutuwa yayi.
Na'am.
Can kun ce muna an sake su saboda an saukar da tabbata da Abi Lahab.
Na'am.
Wani malam kili ya zo ya ce muna la ku ƙyale su, ba wata tabariya da aka saukar, mutuwa yayi.
Mutuwa yayi, na'am.
Ƙarshe wanne ne gaskiya? Ya ce shi yasa yanzu a ce ma, ya ce shi yanzu, ya ce ni yanzu ma shakka nake, ni ba ma yarda sun sake su ba. Wannan muƙaddara cewa na yarda akwai su kuma sun yi auren. Ya ce ban yarda an sake su ba, ina shakka.
Sosai. Na gode.
Ya ce wa Allah ce to wannan malamin shi ya zo ya ƙara madina billah, ya ce asasan mutuwa yayi. Ya ce shi kanshi magana an sake su, ya ce wallahi ita kanta alamar akwai alamar tambaya a kanta.
Ya ce amma wala Allah wani zai ce tabbat ya daɗin nan fa ba fa lokacin da kake faɗa aka sauka ba. Ya ce la, ya ce la, ƙara'in na tarihi suna nuna wannan lokacin aka saukar da ita.
Mhm. Na'am.
Wa illa yaushe Abu Lahab ya zama cewa yana cutar da manzon Allah saboda musulunci.
Mhm.
To nan ya shiga kawo ƙara'in ɗin shi masu nuna cewa lalle tabbat ya daɗin nan a wannan lokacin aka saukar da ita. Ban san lokaci na ba Malam Mustapha.
Eh, bai wuce mana kamar minti 2 ba haka.
Ya ce abu na gaba da ya sa ni nake shakkara akwai su ma a lokacin da kuke cewa sun auri kafiran.
Mhm.
Kuka zo kuka ce muna an wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gori, an ce mai abtau.
Mhm. Na'am.
Me auku ne aka ce ma manzon Allah mai yankakken baya? Malaman nan, malaman farko suka ce mana Qasim dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ya rasu a Makka.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin gawar shi, Asi ibn Wa'il da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai yake cewa wannan ya wayi gari ya zama mai yankakken baya.
Mhm.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai mishi raddi, inna shani aka huwa al-abtar.
Na'am.
Ya ce malaman nan suka zo suka ce mana a jerin ya aka haife su, suka cewa aka fara haihuwa, suka ce Qasim,
Na'am.
sannan Zainab, sannan Abdullah, sannan Ummu Kulsum, sannan Fatima, sannan Ruqayya.
Mhm. Na'am.
Qasim ya fara barin duniya, Abdullah ya bar duniya.
Mhm.
Saboda haka al'asi da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah ya zama cewa ya yanke bayan shi.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a kan Amr ibn al-As ta sauka, ba akan shi As din kanshi ba.
Mhm.
Ibn Abbas a ruwayar da aka ruwaita gare shi ya ce As bayan wafatin dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zama cewa ya faɗi wannan.
Sallallahu. Mhm.
Wasu malaman suka ce mana na Uqba ne ya faɗi haka.
Mhm.
Wasu malaman suka ce mana Abu Lahab ya faɗi haka.
Mhm.
Wasu malaman suka ce la Qurayshawa suka faɗi haka.
Mhm.
Wasu malamai suka ce la wallahi cakuɗawa kuka yi, Abu Lahab ya faɗa ne a lokacin da Ibrahim ya bar duniya, saboda haka ba Kasimu ba ne ba Abdullahi ba ne.
Tofa. Sabuwar rigima.
Ya ce wannan mi suka zuwa suka zo suka gaya mana. Ya ce in ka zo ka ce mashahuri a gurinsu dan Allah wane ne dan farko, za su ce ma Qasim shine duk ya girme su.
Mhm.
Wannan kuma za ka ce mashahuri a duniyar da alissafin da ake yi, Qasim kazan ya girme wane ne? Ya girme Zainab, ya girme Ruqayya
Ya girme sosai, duk ya girme waɗannan matan.
Ya ce to idan haka ne dan Allah dan Annabi yaushe Qasim ɗin nan ya bar duniya? Ko ka ce mana yana dan shekara 4.
Na'am.
Yaushe Allah ya raddi? Yana ratuwa ana wa manzon Allah gori, Allah ya raddi. Wannan yana nuna lokacin da Qasim din yake yarba duniya ana wa manzon Allah wahayi.
Ana wahayi.
Wa illa a ce ba a yi mai wahayi kuma a wannan lokacin kawai Allah ya tada Jibrilu ya kawo mai inna a'tayna kal kausar, bai da ma'ana.
Na'am.
To idan Qasim ya rasu yana dan shekara 4, Zainab shekarar ta nawa? Shekarar ta 2. Ka ce ita take bi mishi shekara 1 tsakanin shi da ita. Ka ce shekara 3 yaushe ta je ta aure wani kafiri? Ruqayya ko ka ce shekara ta 1 da Zainab, shekara 2 yaushe ta aure kafiri? Ummu Kulsum ka ce shekara 1 1 suka bashi, shekara ta nawa? Shekara ta 1 yaushe ta aure kafiri ne?
Kaga duka wannan lisahi
Wannan akwai wani hankali da zai karɓa? Ko ce Qasim ya rasu an saukar da inna a'tayna kal kautsar.
ba wani. Mhm.
Wannan yana nuna ana manzon Allah wahayi. Yana dan shekara 4, shi kanshi ma yana shekara nawa kuka zo kuka yi mana saɓani, yayi tafiya shekara shi 2, ƙarshe dai ku ce shekara shi 4.
Wahayi sosai.
Zainab shekara ta nawa kenan?
Haddul aqsa.
3. Ƙarshe a ce tsakanin Qasim da wannan a ce na nan Khadija a shekara 1 ta aura. Wannan shi ma magana ce ina ko ka samu shi. Amma mu ce shekara ta 3 yaushe ta aure wani kafiri? Ruqayya Zainab ta bata shekara 1, shekara ta 2 yaushe ta aure wani kafiri? Ummu Kulsum Ruqayya ta bata shekara 1, shekara ta 1, shekara 1 ce take aure.
Ko a duniyar mahaukata hakan bai faruwa. To insha Allah malam suna ce mana Mhm.
Zama mai zuwa Malam Mustapha zan kawo abubuwan da ya faɗa. Ni ba na cewa masu kallo su faɗa ba, na faɗa ni makarantar da na yi imani da ita gane samu dalili sannan ka yi imani.
Sosai. Mhm, mhm. Sannan ka yi sosai.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku da kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin
Wato masu kallo su yi haƙuri, ina so ka bayan kawo khulasa ne, wa illa duk zantukan da ya faɗa Malam Kili ya ce ya kawo malamin da ya faɗa kuma da ina ya faɗa. So kawai na kira na yanke ne, ban rinka cewa lokacin su ne malam.
Na'am, to muna Muna da wani bisala. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin alaikum salam, Malam Mustapha, sannu da ƙoƙari.
Barka da warhakan, ya haƙuri?
Malam Salisu, barka da warhaka.
Malam, alhamdulillah. Malam, kuna magana Salisu Abdullahi Gwarme daga Abuja.
To Malam Salis, barka da shigowa.
Malam, ya kwana biyu, haƙuri da mu malam, ya kwana biyu shiru malam, Najeriya ki ta zama sai a hankali gaba ɗaya.
Alhamdulillah, to daɗa Allah ta'ala ya kama mana mafita.
To malam, a biya mana da Sheikh Yusuf Bibi, Allah ta'ala ya ƙara cikin makaranta.
Malam yana tare da ku, yana ansa.
Na godiya ƙwarai Malam Salisu, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Wato wannan shine yake nuna cewa wato wannan karatu gaskiya magana ta Allah, idan ba a gidan Ahlul Bait ba, ba inda za ka samu gaskiyar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wasu abubuwan da duk al'umma suke ta magana game da Annabi, game da 'ya'yan Annabi, za ka samu duk su buro ne wa billahi. Sai ka dawo gidan Ahlul Bait za ka samu gaskiyar biyayya ga Annabi a gidansa. Daga ƙarshe dai muna ce Allah ya ba sai Ibrahim Yakubu Alhaji lafiya da mu ɗakin malama Zinatu.
Na'am.
Wa salamu alaikum, ku tashi lafiya.
To wa alaikum salam wa rahmatullah, godiya ƙwarai malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Salisu Gwarmai, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla, muna da saƙon Kabiru ana haka. Kabiru ana haka yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, barkan ku da warhaka. Mustapha na wajena a gaishe min da. To muna da wani misalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Yawa, ina gaida ma ina gaishe ka kuma ina gaida Malam Yusuf Bibi.
Na godiya ƙwarai.
Malam yana tare da ku.
Malam, barka da faɗa ba faɗa ba.
To masha Allah.
To barka ka dai Alhaji.
Lalle malam, tabbas wajibi ne mutum ya yi addini da hujja, ba da shi iyaka abin da sani a nan ba. Dole ne ka san abin da kake yi ma Allah, don tambaya za a yi. Ko ajiya kuwa za a baka, dole ka san abin da aka baka ajiya, don an zo an tambaye ka, ka ba da abin da aka baka ajiya daidai tare da bayanin yadda aka baka shi ajiya.
Na'am. Na'am.
Ba shakka wannan addini za a tambaye ka ko mene dingirin das duk abin da baka tsammana ba. Shi sa gobe alkiyama in littafi na bayanin abin da ka aikata, har mun ke cewa malai hadar kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsa. Kaga haka ne, kaga duk abin da kai za a rubuta ne don hujja, ba tsoron ka ake ji ba, amma an rubuta don in an bijiro da abun ka san kai kuma ka san ka aikata. In ka je wuta ka san kai ka wuta, ba Allah ne don ya halitta kai ka wuta ba.
Sosai.
Wanda kuma ya je aljanna, in aka karanta aka karanta, ai ba tsoron kudu ake ji ba. Ya je aljanna kuma ya san ya aikin da Allah ya rahama shi ya kai shi aljanna, ba dan an tsinta ne an zaba kai shi aljanna ba. Wannan shi yasa imani, bayan ka imani a zuciya, ka imani da harshe, aka ce kuma sai ka yi aiki an gani. Kaga duk wannan ana yi ne don gobe alkiyama in an yi hukunci gaban al'umma, dan wuta ya je wuta, da aljanna ya je aljanna, kowa ya cancanta ne, ba an yi zaɓe ka ba an yi zaɓe ka dage ba.
Sosan gaske.
Na'am malam, to ina son ƙarin bayani dangane da wannan. Da shi sa annabi ya ce a fara koya ma al'umma san sa da ƴaƴansa, sannan Qur'ani, sannan karatu. Idan aka koya ma al'umma karatu ba su san annabi ba, san ƴaƴan annabi ba, to wallahi malam fa gabliya kawai za a yi.
Na'am. Sosan gaske.
Amma in aka fara koya musu san annabin, suka san waye annabin, sannan itira ta annabi aka koya ma yaran itira ta annabi, suka san itira ta annabi, to karatun ma ya fi samun gurbi wallahi malam.
Na'am.
Amma wannan al'umma sai ta fara sa karatu, to kaga ta fara sa ta kamo da sama, ta in ta zama sai da sa son annabi, sai ƴaƴan annabi ta ce a kare su ba da su ba, kaga dole al'umma ta tafi gaba.
So
Allah ya ji kamar ina son ƙarin bayan dangane da sannan ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam Ibrahim haka. To
Ibrahim
To insha
shi wace
al-Mu'azzam.
Allah.
ce ma Ibrahim?
To insha Allah.
Alhaji Abu, muna godiya sosai.
insha Allahu da ya zama za mu zo kan shi insha Allah subhanahu wa ta'ala, in muka zo an aure mahaifiyar shi, so maganar shi za ta shigo.
Za a yi mishi bayani.
Insha Allah.
Za ta shigo Mufassala. Kabiru ana haka a cikin saƙon shi yake cewa salafiya wahabiya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Ina ta ƙoƙarin in karanta saƙonka sai ga ka kira.
To ai ka san ni din ne, wani lokaci sai ka ga ana ta yin haka.
A hakan kuma ya kamata a yi, Muhammad Kabir.
To ya ibada?
Alhamdulillah, Muhammad Kabir.
A kamar kullum jarumi na, gwani na Sheikh Yusuf Judi Jurin Hujja, an zo an ƙazuwa wannan wajen.
Na'am.
Malam Mustapha, kana tare da ni?
Ina tare da kai, Muhammad Kabir.
Abin da nake son yi magana kai shine matakin farko. Domin Allah, Malam Mustapha, menene abin rikitarwa a nan wajen? Menene abin ta da zaune tsaye a nan wajen? Don Allah, 'yan Najeriya ya kamata kowa ya shiga taitayin shi ya gane wai me ake karantarwa ne a sauran makarantu wanda ba makarantar Ahlul ba. Mutum ya kamata mutane da girma hankalinsu.
Na'am.
Su kalli alwilaya, su kalli wani gidan TV, kowanne su ji karatun aji gudawa, shin wanne ne dire da mizani na ilimi da hankali da addini? A matakin farko kenan. Malam Mustapha na waje na mataki na biyu.
Na'am.
A wayannan mutanen, domin Allah, wahabiyya, salafiya, yan sa a tabi ɗin izala.
Na'am.
Domin Allah, ba sa girma hankalinsu, ba sa bari kwakwalwarsu ta aiki yadda ya kamata.
Sosai.
Tare da yin nazari. Ni ko na san cewa duk wani malami da yake duniya, in dai zai girma hankalin shi da ilimin shi, ya bari hankali ya kwakwalwar shi ta tunani mai kyau, ina da yakinin za ta gano cewa lallai fa wannan maganganun da malaman suna suke yi fa akan maganan fa ayan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ci karo da suna yin karo da juna gaba ɗayan maganganun suna karo da juna.
Na'am.
Wannan shine ya kamata mu da muke sauraron wilaya muna ƙara kira ga al'ummar duniya ko 'yan Najeriya, kasa 'yan Najeriya, ya kamata fa jama'a ku gane cewa ita wannan makaranta ce wanda ya kamata mutum ya tsaya ya nazari. Kuma wani cewa dole sai kawo ba ne, a'a, mu aikin mu shine, aikin malaman mu shine su faɗi ga abin da annabi ya faɗa, ga kuma aikin da annabi ya yi, kawai shine magana. In ka biya rage naka, ba ko ya rage naka.
Sosai.
Wannan shine da fatan za ku tashi lafiya, na gode da kulawa.
Muna godiya, Muhammad Kabiru, Allah ya ba da ladan zumunci. Insha Allah malam sai
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa maulana.
To insha Allah muna tare da saƙon wannan daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Isma'il Kufeni ne yake magana, yake muku sallama ta addinin musulunci.
To Malam Ismaila, barka da shigowa.
Ya aiki, ya ƙoƙari, ya wannan sako da kuke ta shayar da mu mai gardi mai daɗi. Allah ya muku sa kai a gidan aljanna.
Bijahi Zahar al-Batul.
Malam Mustafa, ina son a isar da gaisuwa na ga Sheikh Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Kwarai, Malam Ismaila, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya muku sakayya. A gaskiya kullu yawmin muna sauraron karatun ku, to sai mu ji gardin baya karewa, kuna ƙara mana ne kuma zaƙin na ƙaruwa.
To Allah ya amfana da
Sai mu ji babu wani abinci da za mu ci mu ji tsakani da Allah yayi daɗi irin wannan karatu kuke shayar da mu.
Allah ya amfanar da mu.
Har kullum gaskiyar magana muna muku addu'a a ɓoye da sarari. Babu mai muku sakayya akan wannan gwalagwalai na karatu da kuke zubo mana illa Allah madaukakin sarki ya muku sakayya.
Ilahi bijahi Zahra.
Muna amfani da wannan dama, Allah subhanahu wataala ya ƙara ma jagoran mu lafiya da shi da iyalansa.
Amin bijahi Zahra.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki albarkacin sai da Zahra alaiha salatu zai karɓi shahadan shahidan mu. Allah Subhanahu wa ta'ala a jimla idan karɓa ku kuma Allah ya saka muku da alheri.
Na'am.
Wannan gidan TV Allah ya kara mashi ɗauka, Allah ya bashi kariya na musamman.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Jawabi Allah subhanahu wa ta'ala ta ku tashi lafiya. Nagode, nagode.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Saka da alkhairi. Gode.
To insha Allah mai wannan saƙo 0980 a ƙarshe ce, salamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna tare da wani bisa. Assalamu alaikum rahmatullah.
Akaramakallahu Malam Mustapha, ya kwana biyu?
Akar makalla, akar makalla, kwana da yawa.
Duk kuna nan lafiya ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya wajen ku?
A bakin makaranta.
Ilahi bijahi Zahara.
Gaimun da malamin mu.
Malam yana tare da ku.
Malam Haruna, Allah saka da alkhairi.
Malam ya dawo da ni cikin masu kira yau.
Masha Allah, mu ma mun ji daɗin wannan kiran naku sosai.
Muna godiya ƙwarai, Malam Haruna.
To amma zan shiga cikin masu tambaya ne, zan maye gurbin salafawan nan ne da suka yi shiru.
To insha Allah, bismillah.
Muna son haka, muna maraba, marhaban.
Saboda al'umman annabi, kar ku ga aibuna da Allah zan yi ibada ne saboda kiran Imamu na Ali da Imamu Jafaru Sadiq.
Alaihi assalam.
Duk abin da za ka yi kai tambaya suka ce.
Sosai.
Yawwa, don haka malam ya dawo da ni cikin masu tambaya.
Na'am.
Ba shakka malam duk abin da ya faɗa ba na bukatan in yi tambaya, saboda ni ya zama hujja ne a gare ni, Malam Yusuf Judi.
Na'am.
Amma kuma sai ga wata ibada ta kullo daga wajen imami.
Na'am.
Kwarai da gaske. To malam, yau ka yi karatu baka buɗe littafi ba. Abin farko za iya kara duk abin da ka faɗa ga wasu malam a nan gaba. Sa'an nan kuma tambaya na biyu, shin wa'innan bayan Allah da ake faɗi a 'yan manzon Allah, ya za a yi a tabbatar?
To Malam Haruna, muna godiya sosai. Kusan dai mun yi kewan muryan sosai.
Sosai, sosai.
Kuma yau an samu an shigo. Insha Allah tambayin shi na farko dai kun jiya.
sosai ya bayyana insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa duk gurin da na faɗa zan faɗi littafin da ya nakalto.
Gaba Sosai.
Da kuma musamman da ya zama wasu suna cewa ba Kasim ya fara rasu ba, Kasim ba ne aka saukar da inna a atsaina ba.
Rasuwa. Akan shi.
Abdullahi ne. So zan kawo abin da ya faɗa, yake cewa so kaga ya ce kuma sun ce tsakani wata ɗaya ne tsakanin shi da Abdullahi da Kasim rasuwar shi yanda ya kawo. Ya ce in haka ne ba wani bambanci.
Ma nafsu shay.
Nafsu shay. So insha Allah zama mai zuwa duka zan kawo a ina ya ɗauko insha Allah.
Muna da wani tare da mu insha Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ƙwarai.
Assalamu alaikum. To malam ina jin kiran shi aka ce. Sai tambayin shi na biyu bata ida hita ba.
Bata fita.
Kamar yana maganan ko a imma alaihi salam ya za a tabbatar, ba mu ji dai cikon maganar shi ba.
Sosai sosai. Kaga in ya samu fursa sai ya abin nan, in kuma ba a sa abin nan ba daga baya zai iya turowa ta sauti.
Kar ya zamanto mun hammala mishi. Ko da saƙo ne.
In ya turo zama mai zuwa sai ya zama cewa in a yawa sai ya zama na ba da amsa akai
Da shi. Insha Allah. To muna godiya sosai akar makalla. Shi mai wannan sako ne daga Abakar Garba Waziri Zaria kenan. A Malam Abakar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To lallai akar makalla sai kuma wannan sako. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah malam.
Ibrahim Soja ne dan Dimi.
To malam Malam Ibrahim, kwana da yawa fa.
Malam Mustapha. Wallahi kwana, wato halin dai rayuwa yau da kullum, wallahi shi yasa aka dai dan dai na.
To insha Allah yakunu khair, insha Allah yakunu khair.
Insha Allah. To ina gaida malam.
Malam yana tare da ku, Malam Ibrahim.
Na godiya.
To Ubangiji Allah ƙara hasken makaranta.
Alfarman Saida Zahara salamullahi alaiha.
To na yi dai kuna ta ba su kan waɗannan abubuwa waɗanda suke shugabannin duniya da lahira.
Na'am.
Kuma alhamdulillah wannan bayanin na malam yana gamsar da Ainihin dukkan masoya manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Don a faɗakar da kai abin da ma ka sani ba. Yana da kyau ya zamanto cewa ba wai za ka kawo wani magana ba ne a kai, saboda ka je ka bincika ka gani shine mafi ala ga mutum.
Sosan gaske.
Wallahi to alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya kara hasken makaranta.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Mu ma masu ji, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kara mana ainihin basira ta jin abin da za mu amfana da shi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi.
Da fatan za a tashi lafiya. Allah ya kara wa malamu lafiya, Malam Ibrahim Zakzaki.
Muna godiya sosai Malam Ibrahim Soja Ɗandume, Allah ya ba da lada. To Malam, sai mai wannan nomba 0430 yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, dan Allah a turo mini waƙar gamunan bana ma sai mun yabi.
Insha Allah bayan mun tashi zai saboda yanzu ka buɗe.
sai sake turo sako. Na buɗe yanzu saƙon, insha Allah in ka turo insha Allah masu kula za su abin nan.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah malam, bismillah, muna jinka.
Ina tare da Alwilaya TV ne?
Kana tare da Alwilaya TV haka.
TV.
Ya Malam Mustapha, lafiya ƙalau?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Barka, alhamdulillah. Sheikh Yusuf Judi lafiyansa ƙalau?
To, malam, Kalau kalau, ina godiya malam.
Malam yana tare da ku, alhamdulillah.
Ya kyau, Allah ya kara lafiya.
Alfarman sai da Zahara.
Mun ji daɗin wannan bahasi da aka yi na yanzu.
To Allah ya amfanar da mu.
Alhamdulillah. Kuma malam, ina tsammanin ko yana cikin maudu'in, ina da wata tambaya kaɗan da nake son Sheikh Yusuf Judi ya yi mana bayani.
Bismillah malam. Na'am, bismillah.
Bismillah.
Ni yar gidan manzon Allah wanda Imam Usman ya Khalifa Usman ya aure ta, lokacin da ta rasu, ya ta rasu ne a gidan manzon Allah ko ta rasu ne a ɗakinta?
Na'am.
Kuma rasuwanta ɗin a rashin lafiya haka ta yi ko dai a'a haka ne lokaci ya zo ta rasu?
Da yake
Shi ne nake son malam inda ina kan maudu'i, malam ya ɗan yi mana bayani a kai kaɗan.
To insha Allah malam.
Da yake biyu ne Usman ya aura.
Ba matsala, ba matsala, zan amsa malam Mustapha.
Sosai.
Muna godiya ƙwarai.
Gidan manzon Allah na'am.
Muna godiya.
An fahimci abin da nake nufi?
Eh sosai, tambayan ta hoto.
Sosai, malam, ta bayyana. Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Tambayan ta hoto sosai.
To shi kenan, Malam Muhammad ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad, muna godiya sosai, alkhairi ya kai ga mutanen Maiduguri ga baki ɗaya.
ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Amin ya rabbi. Ina gaisuwa Sheikh Yusuf Judi.
Na amsawa
Muna godiya.
Allah ya kara ilimi, Allah ya kara fahimta.
sosai. To alfarma annabi alaihi salam.
Insha Allah muna godiya sosai.
Na gode.
To mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah. To insha Allah malam, sai mai wannan sako yake cewa assalamu alaikum, afwan dan Allah ina so a saka ni a group ɗin Alwilaya. To insha Allah masu kulawa da wannan ɓangare za su saka ku, amma akwai bukatan ku sake turo sako insha Allah. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, ina gaisuwa.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, an wani lafiya, ya harkoki, ya aika?
Alhamdulillah.
Allah ya dafa, Allah ya sa mu dace.
To alfarma annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Alaikum salam, madalla.
Na'am.
Barka ka dai, madalla.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai malam, saka da alkhairi.
Madalla. Madalla, Aminu ne daga Kano, Minjibir Local Government.
To Malam Aminu, muna godiya sosai.
Tambayar da ɗan uwa ya nema, ina da ɗan fatahi a kanta a game da 'ya'yan kan maganar auren da Sayyidi Usman ya yi ɓangaren ainihin iyalin Annabi, inda an ce ya auri ɗaya ta mutu ya kuma ƙara mata ɗaya.
Na'am.
Shin gaskiya ne hakan ne ko a'a kawai dai hira ce dai ta zo ta malamai, tunda ka san abu ne wanda wani sa'in nan za su ce kaza, wannan kuma su ce kaza.
Na'am.
Shine nake neman ƙarin bayani ne ma kamar yadda wancan dan uwa ya do Allah, shin da gaske ne da ya aure tan tara sun Annabi ya kuma ƙara man wasu da kansa, hakan ne ko ba hakan ba ne?
Na'am.
Allah ya sa a dace.
Muna godiya sosai.
Kwarai, Allah saka da alkhairi.
Madalla, na gode. Allah ya sa ta yi lafiya.
To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada. To insha Allah, ban san ba malam ko za ku an sami shi tambayar shi da yake lokaci yana ga tahiya.
Yawa, to shi Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala duka tambayoyin nan guda biyu zan haɗe su. Za mu zo mu yi bayani a kansu daidai gwargwadon abin da ya zama cewa malamai
suna cewa kamar minti 1 ne zai wadatar.
Eh, to minti 1 ɗin bare yi ƙoƙari. Shi abin da yake cewa tambaya da ɗan wanda ya ƙare yanzu cewa da gaske an yi auren ko ba a yi ba, insha Allah subhanahu wataala yana cikin abin da za mu tattauna nan gaba. Kamar yadda shi ma bayanin wannan tambayar da wannan ɗan uwan ya yi, akwai abubuwan da malaman sunna suka kawo cewa har da 'ya'ya an haifa ma shi Khalifa Usman ɗin. Illa kawai ɗayan sun ce wai zakara wai ya soke shi a idanu ya mutu, shi Abdullah. So wannan kaga shi ma yana cikin abin da wasu suke tambaya, to ya aka yi, da gaske ne ko an haife ɗan nan ko ba a haife shi ba, ya aka yi har zai zama zakara ya zo ya abin nan? So a dunkule, a zahiri a gidan shi ta yi wa fati a Madinan Manzon Allah. So bahasi zai zo cewa akwai buƙatar tashin farko tambayar wannan ɗan uwan ta gabata, da gaske an yi auren? Kaga in an yi auren, to ya aka yi aure din? Sannan da suka yi auren an haihu? Sannan yaushe suka bar duniya din? Insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa.
To insha Allah, da fatan dan uwa zai kasance tare da mu zama mai zuwa domin ya ji an san tambayin shi. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.